Assalamu alaikum. Ya wato za mu tattauna da shugaba Hassan Mai Yaƙi daga ƙasar Amerika. Mai girma Hassan Mai Yaƙi, barka da yamma.
Ayyuka alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barka ka da abin mu zauna lafiya.
Lafiya kar wallahi, an yi juma'a lafiya ko?
A lafiya lafiya can Saudiya.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
A to ya kyau insha Allah.
Ɗazu kana tambaya ta cewar wai daga tarayya ne marabin ko daga wancan mukami? A'a, wancan mukami da ka sani shi ne marabin daga shi, kuma ka san dalilan, kai za ka iya ba da su, sannan mu zo da sauran bayanai da za mu abin nan. Bismillah.
Eh to haka ne. Eh dama ni wanda ya aiko min saƙon, wanda ya aiko min shi ce shi bai gane manufar da alimin zo ga nufi ba. Da wanda aika shi da wanda ya aiko mini. Don saboda shi wannan matsayi kowa ya san da yadda hito. Wannan mutanen kuma, ko in ce wannan mutumin daga cikinsu, ko in ce shi yana tura waɗansu suna zage-zagen mu da sauransu. Don ku ce nan ni wannan abin da ka yi wallahi na yi farin ciki sosai.
Masha Allah.
Kenan kai matsayin ka ɗan tarayya, kana ɗan tarayya 100 sama 100. Amma wannan mukamin ai ba tarayya ta ba, manyan tarayya sun kan da suka baka wannan matsayin ba.
Gaskiya ne.
Wani ɗan je kana hi kana da ba mu san kowane ne ba, da Allah sa mun gano kowane ne, sai abin mun ga gano kan cewar lalle tafiyan nan ba za ta je ko ina ba.
Na'am.
Mun ka ɗan kwanta mishi, mun ka ba shi lokaci, kariya ne babu irin wanda ban ba shi ba.
Gaskiya ne.
To ganin shi kai ya yi ƙarfi, ya yi wuyan shi ya yi ƙarfi.
Na'am.
Yanzu kuma duniya ta nuna mishi kan cewar ya taɓa da inda ba a taɓa.
Na'am.
Dan bai yiwuwa ne yau Ali Manzo irin yadda kake yi gwagwarmaya akan tarayya, wani ɗan jika na hika katanga ta ma ya ƙetaro zaka cikin tarayya, kariya babu irin wanda Allah bai bashi kan bashi mun ka bashi ba.
Na'am.
Yau wannan mutumin shi na ga turo mutane su zage mu, su yi muna sheri, su yi muna cin mutunci. To ta ina, ta ya za a yi ka ɗauki wannan matsayin ka tsaya a kai kai da sunan ya hito daga ɓangaren ka ko ɓangaren su, sarkin yaƙi na fenis tarayya? Yanzu na za ka zama sarkin yaƙi na fenis tarayya kuma, amma ba abin da zai hito daga hannun shi ba.
Gaskiya ne.
Eh, dan saboda shi in ya san in ya iya robe iya laka ba.
Wannan haka yake. Ka san a gurguje zai so ya kalubalance mu, amma za mu ba da hujja. Yanzu alal misali shugaba Hassan Mai Yaƙi, ga group group nan namu, ko Salinga TV gaskiya dokin ƙarfi Hassan Mai Yaƙi America, ko group Alhaji Umar Mai Nasara Hassan Mai Yaƙi America, ko group Isu Muhammadu Hassan Mai Yaƙi America, ko group Ali Muhammad Manzo Washa, ko group Bazumiya Bazumiya, ga sunan burdigil. Kaga yanzu ba za mu taɓa yadda ba a taso a samu wani mutum ya kafe sunan wannan bawan Allah yana zagi, yana mai zagin uwa da uba. In ba mu kare ba, kai tsaye zai ce mu ne muka sa, ko kuma in ba mu muka sa ba ma muna jin daɗin wannan abin da ake yi. Tunda shi wani bawan Allah da yake mana zagin uwa da uba, yake walakanci a gaban idansa yake yi, kuma a cikin group ɗinsa yake yi, kuma sai ya kama sunan group ɗinsa ya yi wannan a shari'a, ya yi wannan rashin mutunci. Kenan kaga tunda bai hana shi, kuma yana da ikon ya hana shi, bai hana shi ba, kenan wannan shine hujjar mu na cewa ko ba shi yasa ba, to yana jin daɗin abin da ake yi.
Ni a nau ra'ayi.
Na'am.
Zancen magana ba shi sa ba ta so shi yasa.
An gama. Na'am.
Shi yasa ni a gare ni shi yasa. Dan bai yiwuwa ne gidan ga gidanka ne.
Gaskiya ne.
Jagorancin ka kana ga jagorancin tahiyyarka.
Gaskiya ne.
Wani shi zaka shi na tahiyya tare da kai, ya zaka ya samu mutane ko mutanen da sun kai kahin ma wanda ga zagi kahin ma ya san sa'an nan da ya ja mu more mun gama aiki. Allah ya samu yin gobe aka ce muka domin suna.
Gaskiya ne.
To in bai sa shi ba, ta ya za a yi a ce an ɗauko saƙo a aiko gidanka baka tsawata ba? Duk abin da suka yi shi na ka tura shi na ka san shi.
Na'am.
Wannan ko rantsuwa an yi maka fara.
To shi kenan, shugaba Hassan Mai Yaƙi, don mu wayar da kan masoya ne, sai ka mana fatan alkhairi daga ƙarshe da kuma jan hankalin mutane masu aƙida ta zage-zage da kuma aƙida ta wanda in mutum ya kama ma a yaƙi, kai kuma ƙarshe ka rama masa da cin mutunci. Sai ka ja hankalinsu, insha Allah sai shiri na gaba ma ɗora sauran bayani. Bismillah.
Insha Allah, to daga shi dai zan hankalin zani mai jama'a, ina son duk mutumin da musamman waɗanda ƴan gwamaya na gaske da gaske na gaske da gaske su bar zancen maganar zage-zage zage shirye-shirye. Sannan kuma manya na ƴan tarayya duk inda suke ya kamata su kula, su duba, su gani kan suwana da ke gwamnati ta gaskiya.
Gaskiya ne.
Mu zage-zage ba aƙidan bace, shirye-shirye ba aƙidan mu bace. Duk inda mutumin gaza kai kama ga gwagwarmaya tarayya yau, irin yaƙin da muka yi mata muka da muna ci gaba da yi, wallahi kan magana sun ce yabon kai son kai, to koma yabon kai son kai akan gwagwarmaya akan tarayya, musamman tun daga kan Muhammadu zuwa da Bazoum zuwa tarayya gaba ɗaya, mun taka rawa a zuwa ganin mu duniya ta shaida. Don haka ya kamata su zan kula da irin mutanen da ga ƙaunarsu tsakanin da Allah, da kuma irin mutanen da daga zakkuwa suna ƙaunarsu a minahice don saboda su da ba su a cikin musu.
Na'am.
Zagi ba al'ada ƙwarai ba ce. Duk mutumin da ka zagi, duk abin da ka fahimci wani mai muhimmanci kana zagi, wallahi ka shiga cikin mutanen banza.
Gaskiya ne.
Kana yi wani shiri, ka shiga cikin mutanen banza.
Gaskiya
Yau suna a ce wai kai mutanen kai babba ne, kai na zaka turo mutane suna zagin yan tarayya. Ha? Wani na abin kunya na wanga.
To.
Dama na taɓa magana nan, nace wallahi manyan tarayya Musta yawa.
Muna godiya.
Tarayyar nan wallahi Allah in ba hankali ba wannan game da haikai sai sun warga zata. Yanzu tarayya ta yan tarayya na aka ta kwana cikin wani gaske.
Gaskiya ne.
Ba ka magana tsakanin da Allah, ya kamata kowa ya samu zuci ruwan sanyi. In kana da bayanin ka zo ka yi ka watsa duniya, masu hankali ka sauraron ka.
Gaskiya ne.
Suna za su bambanta ayar tsakuwa.
Gaskiya ne.
Shi yasa mun ka daɗe muna yi mun kawar haka.
Muna godiya, muna godiya shugaba Hassan Mai Yaƙi. Lokaci ya ɗaga mana hannu, sai shiri na gaba idan mai kowa mai komai Allah subhanahu wataala nuna mana, insha Allahu za mu ƙara ɗorawa. Masu sauraron mu, muna godiya da kuka tsaya da mu. Allah ya tabbatar mana da alkhairi a kullun, ya ɗora mu bisa kan gaskiya. Salamu alaikum.